Malamai sun ce amanar al'umma na sirru yana kan mutane huɗu ne a duniya. Na farko yana kan malamai, ma'ana allimun nasa dina min ghairi taklid. Dole ne malamai su koya wa mutane addini, aƙida tacacciya akan gaskiya, babu gaure. Dan mutane sun aminta da al'umma, sun aminta da malamai, wajibi ne su gaya musu tsantsan gaskiyar. Suka ce waɗanda haƙƙin al'umma na sirru na biyu ke kansu, watan su ne limamai. Liman dole ya kyautata alwala, ya kyautata tsarki, ya kyautata karatun Fatiha, ya kyautata sallah, dan al'umma ne suka yadda da shi suka ɗora mar. Liman kaman direba ne, kowa zai iya bacci a komin girman mota, duk yawan mutane da ta ɗauka, amma in direba ya yi bacci to magana ta kare. Da haka liman amana ne na sirru akan mutane, dole ya sauke. Mutum na uku wanda amanan al'umma ke kansa na sirru shine likita. Mutum duk maganin da likita ya ɗauka ya bashi, zai yi bismillah ya sha kai tsaye, yana ga zai samu waraka, ko da maganin nan wanda zai kashe shi ne. Wajibi ne akan likita ya yi aikin likitanci da ilimi da nitsuwa, kuma da yi fi sabilillahi. Idan bai yi wannan ba, shi ma bai sauke haƙƙin al'umma a kansa ba. Mutane na mutum na huɗu wanda haƙƙin al'umma ke kansa shine mahauci. Mutane a mafi girman abincinsu mai daraja shine nama. Sun yadda da kai, sun ɗauki rayuwarsu sun baka, to wajibi ne ka san daga ina kake sama musu nama, halattacce ne ko ba halattacce ba. Wayannan mutane nau'i guda huɗu, to mutane sun ɗauki al'umma na sirru sun sauke a kansu. In sun sauke, su wanye da Allah lafiya. In ba su sauke ba, za su haɗu da Allah ɗin ranar tashin alkiyama. Fatanmu Allah ya ba su ikon saukewa lafiya.